الغر المحجلين وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lalai marhabin zuwa ga tafsirinmu na watan Ramadan mai albarka, wanda ke kulluwa a duk rana a cikin waɗannan kwanaki masu haske, masu tsarki, watan Ramadan mai albarka. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana wato albarka, ya tabbatar da alkhairansa gare mu a wannan wata da dukkanin watanni, da dukkanin kwanaki, da dukkanin sakan-sakan, da dukkanin numfashi da ya rage mana a rayuwarmu. Wanda suka wuce a baya, Allah ya gyara su, ya kyautata su. Allah kar ka samu yi nadama duniyarmu da lahirarmu. Kai mana arzikin gamawa lafiya. Ka ba mu alkhairi a lokacin da muke numfasawa a bayan ƙasa, alkhairi a lokacin da muke barin wannan duniya zuwa ga ɗakin turɓaya, alkhairi lokacin fitowarmu daga wannan ɗaki bayan ka maida mana ɗakin dausayi cikin dausayi na aljanna, ya Allah. Mu fito cikin alkhairi, mu sha daga alkauthar, la nazma'u ba'dahu abada. Mu shiga aljanna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. Inna rabbana ala dhalika alqadir wa bil ijabati lajadir. Ina tambayoyi mu, malam?
Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Fatan Allah ya ƙara wa malam imani da nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Tambaya ta kamar haka, don Allah malam, tsarin Million Money ya halatta? Shi yanda tsarin yake, idan mutum ya shiga, za a ce ya kawo mutum biyu, sai ya je ya zauna, sai ya je ya zauna, kuɗi su yi ta shiga. Ina so in fara tsarin, shi yasa na yi tambaya a kai, shin ya halatta ko bai halatta ba?
Ina maka murna da Allah ya taimake ka har kake neman sanin hukuncin Ubangijinka kan wani abu daga cikin abubuwan da ke faruwa a wannan zamani. A har kullum muna maimaita maganan Al-Imam Abdurrahman Al-Akhdari da yake cewa, Allah ya rahamshe shi, da yake cewa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah tukun. Wannan tsari Million Money, haka sunan shi yake ko? Asalinsa wani irin wuru-wuru ne da aka daɗe ake yi. Amma bari in takaita maka tarihin. A 1989, wani fitaccen mutum mai hada-hadan neman kuɗi ta kowace hanya, ana kiransa Sergei Mavrodi. Mutumin Rasha ne, yana zaune a birnin Moscow, ya ƙirƙiro wata ƙungiya mai suna MMM, wato suna ne na mutum uku. Mavrodi sunan baban shi, da kuma ɗan uwan shi ma Mavrodi, da kuma matar ‘yar uwarsa, ita ma a cikin sunan babanta akwai M. Sai ta da kamfani kamar ka ce Triple M, kamar ka ce Musa Mahmudu Mai Wada. Ba baka MMM ba? Idan ka ce Masar, Makka, Madina, misali fa. To wannan ne ya gina tare da MMM na da ma'ana daban-daban. To wannan mutum ya ƙirƙiro wannan kamfanin tun 2011. Bincike ya tabbatar ya ha'inci, ya cuci mutum miliyan 10 zuwa miliyan 15 a faɗin duniya. Sai ya ga to Afirka, tun daga falalu ne suna bacci, sai turo mana shirin ya sa mai suna MMM Global, ya shigo Afirka a 2014. A yanzu da ya riga ya mutu, don an ba da ma wato ladan kamo shi, sai dai shekarar da yana ɓoye. Da ya zo sai zo da irin wannan shirin. Ina son gaya maka tarihin abin. Daga nan suka shigo, sai mutum kawai ce da kai, ka yi kaza, za a samu kuɗi kaza. A farko wanda aka yi masa alkawarin zai iya samu. Kamar da ɗan uwa ya gaya min, a garinsu an yi mota alkawarin kujerar umra, kuma ta samu da kaza kaza, amma za a bata menene kuma ƙarshe? Za a bata ko kuɗin zuwa mota. Motar bata samu ba. Duk wanda kuma aka kirawo su, shiru kake ji. Mayaudara ne. Ko da musulmi sun shiga cikin harkar nan, idan ba ku koma kun tuntuɓi shari'ar Allah mai ta ce ba, kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Sannan mutanen nan in suka shigo cikin al'umma ba ruwansu. Yanzu misali mu Kano musulmi ne mu 100 bisa 100. Inda da mutuntawa ya kamata to shikenan, tunda dai mun zo garin musulmi ne, Aƙalla bari mu je masarautar Kano ko gwamnatin Kano, ki tara mana malaman Kano, ku gaya mana fatawar addinin ku kan wannan harkar. Sai malamai bayani daki daki. Ruwan malamai ne su ba da fatawa yayi daidai, hankalinmu ya kwanta saboda a mutunta addininmu. Ba ruwansu da wannan. Za su samu wasu mu ne masu kwaɗayin abin duniya, ba maganar Allah ce ake bi ba. Amma kafin su fara operation sai sun bi dokar ƙasa gaba ɗaya, har a ba su RC, muna da ma lambar gwamnati. To ina lambar Allah? Haka muke wasa da addininmu, kowa sai shigo da tarkacen shi ya cika sa don ya same mu kara zube. Shi wancan mutum Sergei Maverin tuntuni an ba da sammaci kama shi. Bugun zuciya ya kashe shi, yana ɗan shekara 62, saboda tarin annoba da yaudara da yawa mutane duniya, 419. To shine sai ga an shigo mutane, ba ina nufin in ce duk mai yi 100% wannan tsarin ba ne, amma shi ya fara kuma salon ake bi. In ba ka ba, ta za ka zo ka ce ai kawai ka kawo naira dubu kaza ka saka, duk wata kana da kaza fixed amount? A ƙa'idar kasuwanci a musulunci dole ka yadda da al-ghurmu bil ghunmi, ka yadda da al-ghunmu bil ghurmi. Ƙa'ida ce ta usul, wato duk hannun da ke ƙirga riba ya yadda wata ran zai ƙirga hasara. Duk tsarin ce da ke a sai dai ka ci gaba da zama sama kamar dankali manya a sama. Ka san cuwa-cuwa ne, yaudara ce kawai. Sun yi irin wannan a Kaduna, wani ma yayi da ya tattara dukiyar mutane sai ya tsere. Har yanzu mutane sun kasa ainihin wato hankalta, saboda kawai ido ya rufe sai an yi kuɗi ha maza ha mata. Shari'ar musulunci ita ce mafi kyawun tsarin da ke da sha'awar ɗan adam ya samu dukiya amma mai tsafta, dukiya mai daraja, dukiya da babu zudda mutunci, dukiya da babu Allah wade, dukiyar da babu cin amana. Kuma hanyoyin samu ga sunan birjik, mun bi son kawai rana tsaka ne. Akwai wanda saboda su nemi kuɗi za su shigo da ƙwaya ƙasar nan, so su yi kuɗi kawai. Akwai don su yi kuɗi, ba akwai masu kidnapping ba saboda su yi kuɗi. To kada son kuɗi ya kai mutum ga halaka, ɗan uwa. Wallahi in an rubuta maka za ka samu, za ka samu. In ko an rubuta a daftarin Ubangiji ba za ka yi kuɗi ba, in duk ganyen Kano danginka ne, ba za ka yi kuɗin ba. Kuna ina wani labari da muka samu wai Allah ya taɓa saukar da ruwan zinare a gidajen mutane guda uku. Da wannan gidan, da wannan a tsakiya, da wannan gefe. Labari ne. Allah ya sa samaniya ta ruwan zinare, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Maƙwabtan mutumin nan kowa ya samu zinare cike, sai shi na tsakiyan ko tarfi Allah bai masa ba. Tausayi na ‘yan uwantaka da maƙwabtaka suka ce, "Ah, wani bai samu ba? To ai ya kamata mu masa karo karo." Wannan ya kawo, wannan ya kawo, suka tara mai, kasan giwa da karo karo wai, ku ƙara sakar maganar, tafi dangi. Da suka ƙara tara masa bai ci ba, sai Allah zara ran shi. To, me ya sai su yi karo karon rai. Kenan in Allah bai ce zaka ba, zaka yi ba. Kuma wallahi arzikinka, kaga rabon kwaɗo baya hawa sama. In ma ya hau, to ma hadda na hawainiya to. To da Allah mu daina irin waɗannan cuwacuwan da aka shigo mana, wani harkar neman kuɗi, ka je ka kawo kaza kaza. To bari in tambaye ka. Wannan harka ce ta neman kuɗi. Sunansa wai quick cash. Kai daga ji ka san makirci ne. Kuɗi raɓa-raɓa. Ka kawo ainihin naira 100,000. Duk wata za ka samu kaza. Ko kuma ka je ka kawo mana, in ka kawo mutum kaza, shi ma kawo mutum kaza. To in Allah bai sa na kawo ba fa, ina kuɗin recharge card na ƙoƙarin kiran mutane ku zo, ku zo, ku zo, za a biya ni? Ina kuɗin mota zan tashi daga Kano in tafi kaza kaza saboda in kira? Duk ya tafi halan halaku fa. Allah kuma ya faɗa a sura ta 4, Suratun Nisa, aya mai lamba 29. Ya ce, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Kar ku ci dukiya tsakaninku da ɓanna. Saboda haka a taƙaice ina taya ka murna wajen neman sanin hukuncin Ubangiji don kar ka sa kanka cikin rami. Ka bar wannan harkar, domin akwai abin da suke kira dungu da yaudara. A harkar abin da ake kira ƙa'idar Islamic Banking and Finance akwai ƙa'ida guda biyar. Cikinsu akwai abin da suke kira shafafiya, transparency, gaskiya ƙarara. Na san inda na sa kuɗina, ba zan kai a harkar alade da kuɗin ba, ko fina-finai na banza, pornography, a'udhu billah, Ko makamai na saida ma ƙwaya da sauran sai miyagun mutane, dole to duk baka san da wannan ba. Sannan ba doron shari'a suka ba, ruwansu ma da shari'a ɗin. So ko dan rena ma addininmu da al'adarmu da ba ruwansu, ya kamata ka ce ba na yi, na gwammace in je in sa ficika ta kawo min kwandala, Allah ya sanya albarka, madadin abin da za a yi wanda babu albarka ciki. Wallahu a'lamu bihi tawfiq.
Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun ji an yi ma rashi, Allah ya ji gan shi ya yi masa rahama.
Amin, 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 amin.
Malam, tambaya ta, don Allah ya halatta mai haila ta ɗauki Ƙur'ani cikakke ko wanda ba cikakke ba?
Ya halatta mai haila ta ɗauki Ƙur'ani cikakke ko juz'i. Wannan mas'ala ma'abota ilimi sun yi bayanai, mafiya yawa suna cewa mace ba za ta ɗauki Ƙur'ani ba in tana cikin jinin haila. Wanda wannan magana ita tafi kusa da ruhin nassoshi. Ɗaya ɓarayin kuma na ganin a'a, in dai akwai larura da dalili mai ƙarfi ta ɗauki Ƙur'ani shikenan, saboda inna haidhataki laysa fi yadayki, kamar da kin hadisin na Aisha. Mafi kyawu ka ta ɗauki Ƙur'ani, ta bari sai ta kammala wannan larura tukun, tunda ai mai wucewa ne. Amma idan Ƙur'anin yana cikin waya tana dannawa sama da ƙasa don ta yi karatu, wannan insha Allah babu laifi a kai. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, idan ana bin mace ramuwar azumi, za ta iya yin sittu Shawwal da niyyar ramuwar da kuma sittu Shawwal ɗin?
To kaga tambaya ɗaya ce mai gwafa biyu. Mace ce ake binta ramuwan azumin Ramadan, bata samu ta yi ba, to kuma sai ga kwanaki 6 na Shawwal sun zo. Mun yi muku bayani a baya kan azumin da Shawwal, hadisan da ya magana a kai da bayanan malamai, hatta ma Malikiya ɗin. Su da Shawwal na daga cikin jerin gwanon azumomin da suke recommended duk musulmi yayi. Amma dangane da matar da, da fata an gane ko, ana binta azumin Ramadan ba ta rama ba, ga kwanaki 6 na Shawwal, to sai ta duba. Ta dai rama wanda yake wajibi shine yafi dacewa a kanta, shine azumin Ramadan. To amma da yake Shawwal yana da kwanaki ne ƙayyadaddu iyakantattu, in bata samu ta yi ba, idan kwanakin sun wuce ta rasa su kenan. To in zai yiwu ka tara alkhairi biyu yafi da ka fifita wani kan wani. Idza amkana aljam'u dhuhiba ilayhi fadlan ko kuma tarkan li at-tarjih. Saboda haka in har wato kwanakin, wato in zai yi ki fara rama Ramadan ɗin, to shikenan. Amma sai zamanto kin bar abin ya ƙure, ba ki rama ba, kuma azumin Shawwal ana kwana 26 ko kuma 24. Kenan abin da ya rage kwana 6. To sai ki bar rama Ramadan ɗin, ki sitti Shawwal, daga baya ki rama Ramadan. Kin tara alkhairi guda biyu. Wannan ita ce gwafa ɗaya ta tambayar. Amma ɗaya ɓarayin da ke tattare da gwafar, ko za ta iya
Azumin sittu Shawwal da niyyar ramuwa da niyyar azumi.
Yawwa. Ana binta Ramadan ga sittu Shawwal, ko tana iya yin azumin ramuwa take yi a lokaci guda kuma ta Shawwal ne. Wato kenan kaga ta jefi tsuntsu biyu dutse ɗaya. Bisa bayanai na ilimi da na kai gare shi, da wannan siga da wannan sifa la, saboda ajin ya bambanta. Wannan azumi ne na farilla na wajibi, ki keɓe shi da farlantakarsa. Ina ma da ainihin aji ɗin zubin nafila nafila ne, da wannan zai samu karɓuwa, amma a wannan sifa la. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Akwai tambaya ta gaba? To shikenan, sai mu je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan aya mai lamba 255 ita ake ce mata Ayatul Kursi. Har al'imamu Muslim a cikin ɗaya daga cikin tarajum ɗinsa ya fitar da babin da ke magana akan falalar Suratul Kahfi da Ayatul Kursi. Ka gani? Me yasa ya kawo wannan? Ya kuma ambaci hadisi da ke nuna mafi girman aya a Ƙur'ani Ayatul Kursi, wato ayar da ake danganta ta da kujerar sarauta na bunƙasa ta bunƙasa ta Ubangiji. Duk musulmin da ke karanta Ayatul Kursi to yana da kariya ta musamman daga Ubangiji, musamman in ya zo kwanciya. Shi yasa kada mumini ya wasa da karanta ta. Ta fara ta buɗe ne da kalmar tauhidi. Allahu, mafi girman Ubangiji, mafi girman sunan Ubangiji kenan. Allahu. Shi yasa ce qul Allah aw Ar-Rahman. Ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman. Kullun zaka fara da bismillahi. Na'am, la ilaha illallahu. Saboda Allahu Allah, la ilaha illahu, babu abin bautawa, karka ce da gaskiya, a da cancanta. Kuskure ne ka ce ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, in dai wannan lafazin kake fassarawa. La, sai dai ka ce ba abin bautawa da cancanta. Dalilin mu, saboda idan ka ce ba bautawa da gaskiya sai Allah, eh na'am, mai bautar gunki shi a iya gaskiyarsa ne, idan ta haka ne. Wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, ɗan Allah ne, Allah Allah ne, shi iya gaskiyarsa kenan. Bahaushe ba yana cewa tsafi gaskiyarwa? To wannan gaskiyar ba ta da amfani, shirme ce. Ko da shi aurensa gaskiyar ne, to amma gunkin ya cancanta? To sai dai ka ce ba abun bautawa da cancanta, ƙarƙashin cancantar gaskiyar da kake nema ta shigo ciki. Araftum? Ba wanda za a bauta masa bisa ya cancanta illahu, face shi. Kaji Allah kenan. Alhayyu, rayayye na baya mutuwa. La ilaha illallah. Kowannen mu nan zaka ce ai wane yana raye har zuwa shekara kaza, a bayan shekarar fa ko? To ko Allah shine alhayyu, rayayye har abada. Kuma a rayuwar ba shi da farko, ka ce eh ran kaza ga watan kaza ya fara zamantowa Allah. Babu. Ni da kai da ke da mu da su, rayuwarmu ta fara lokaci za a fara ba da lissafi ran kaza ga watan aka haife shi, ashe da farko kenan. Kuma rayuwarsa ba ta da ƙarshe, jalla jalaluhu. Shi yasa a cikin sura mai lamba 57 Allah ya kira kanshi a farko farkon surar, ya ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine al awwalu, na farko. Ah, farko, na'am. Sai mai risala ya ce laysa li awwaliyatihi ibtida wala li akhiriyatihi inqida. Kaji Abu Dhul Qayrawani ya ce ai farkon Ubangiji bai farkontu ba. Kai ne dan fari a gidanku, yo babanka shine kuma farkonka, to ashe farkonka ya farkontu. To da Allah ya ce shine al-awwalu, na farko, ai ba shi da farko, farko ba da mafari ba kenan. Kuma shine na ƙarshe, saboda kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai tafi sai shi. Kullu man alaiha fan wa yabqa. To shine ma'ana ƙarshen shi bai ƙarshentu ba. La ilaha illallah shine al-awwalu wal akhiru wal zahiru, na fili. Kalli ayoyin Ubangiji mana. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, shine ma'ana al-zahir. Amma kuma al-batinu a ɓoye, dan baka ganin sa. Kallon da ake gaya maka sifar Ubangiji. Allah shine al-hayyu, rayayye. Shi yasa inda zaka sa ma ɗa suna Abdul Hayyi kai daidai, amma kar ka ce Abdul Hayyu, Sai dai Abdul Hayyi. In mace ce, Amatul Hayyi. In ka sa ma ya suna Amatu, ku daina ɓata kuna Amatu, to ba Amatu ba ne, Amatu ake cewa. Alif ɗin adire ke dis, ba Amatu ba ne. Allah ta'ala shine Alhayyu, rayayye, Alqayyumu. Ka san Alqayyum? Allahu akbar. Mawadaci da kanshi da kanshi. Kaji fa? Shi suke faɗa da Turanci the self subsisting. Baya buƙatar taimakon wani. Duk wani mai jin mai mulki ne shi, yana buƙatar tallafi, yana buƙatar agaji, yana buƙatar jami'an tsaro, yana buƙatar protocol. Ashe ba qayyum ba ne kai. Duk kuɗinka kai ba qayyum ba ne. Kana buƙatar kuɗin kada farashi ya karye. Shi fa Allah fa shine alqayyum. An gane ko? Sannan sai ce la ta'khudhuhu sinatun. Sinatun gyangyaɗi, ko ka ce wani gyangyaɗi baya kama Allah. Kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gyangyaɗi. Yanzu direba da ke tuƙa ka daga Kano zuwa Lagos ne gyangyaɗi yaya, me kake ji? Sai ka ce direba tashi, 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 so kake ka kashe mu? To yanzu kaddara dan adam a bashi duk kwamacalar duniya a ce ya sarrafa ta, kuma yana gyangyaɗi? Jalla jalaluhu. Saboda Allah ya kore ma kanshi gyangyaɗi, shine sina, saboda kasawa ce. Wala naum, to ballantana barci kuma. Domin idan ka kore ƙaramin ofishi, babban ofishi ya koru. Kun gane Hausan nan? Ai wani ko gyangyaɗi ba yi, ta sai ka ce to bacci ba, sai ce a an ce da kai ba gyangyaɗi ka ce bacci. Ai wani ba shi da ₦5, sai ka ce to ₦10 fa, wannan ƙauyanci ne. Ai idan ka kore ƙaramar daraja, babban daraja lizaman ta koru. Araftum? Sai Allah ya ce gyangyaɗi baya riskar Ubangiji, wala naumun daɗa ko barci. Saboda sun ce bacci gafala ce da take kai ma ƙoƙuwar zuciya hari, sai ta katse shi ga barin idrakin abin da ke kewaye. To wannan ne zai kama Allah bayan halittarsa ne? Mu ke bacci har da min sharawa. An gane? Wato in kuka kalli Ayatul Kursi da kyau, sifofi na Ubangiji abin shi yasa fa aka ce mafi girman aya Qur'ani. Lahu ma fis samawati, to kaji abin da ke cikin sammai gaba ɗaya lahu nashi ne, halittansa ne, mulkinsa ne, kuma bayansa ne. Duk abin da ke cikin sama. Kila ka ce to ƙasa fa, sai ce walar, har da ma ƙasar. Wa ma fil da abin da ke cikin ƙasar. Wa ma fil ardi da abin da ke cikin ƙasa duk na Allah ne. An gane? Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idni, waye isa ya iya yin ceto ran kiyama nan gaba gare shi ba tare da izininsa ba? Waye? Babu. Hatta annabawa masu albarka da daraja, Allah ya ƙara musu aminci, sai idan Allah ba su izini. Illa man adhina lahu Rahman wa radiya lahu qawla. Shugabanmu Annabi Muhammadu, babba ɗan Abdullahi, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a haifi ba a yi naƙudan mutum ya shi ba, kuma ba za a yi ba. Alfazazi yana cewa ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, fada qawla kuffarin asabatu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun. Jinna janna junna. Ai shi wannan magana, in ka faɗi magana mai kyau sai mu ɗauka, in ma gashe mai sai mu aje ta. To yana cewa babu ya annabi, kuma haka ne. To hata shi sai Allah ya ba shi daman ya yi ceto, kuma zai yi ceto. Shi yasa kullum lokacin kiran sallah ka ringa roƙa ma Allah wasila, domin zai yi ceto. Allah ka ba mu cetonsa sallallahu alaihi wasallam, mu sha daga ruwan Alkausara, ba mu ba kishi har abada. Wahala duniya ta tafi, tashi hankali ya gushe, Sai tsagoron jin daɗi, amma a tsaya a haƙura da wahalar duniya saboda a samu alkhairi. Saboda inna sil'atallahi ghaliya. Kayan Ubangiji da zai bayar aljanna akwai tsada fa? Akwai tsada. In a duniya ka sha wahala kan neman duniya, to aljanna kake so ka same ta bagas, ya akhil karim. Duk wani abu da kake gani na saɓon Allah, wallahi shedan ne yake so ya raba ka, dan shi ya riga ya zama tsinanne, zai yi ta. Arne zai iya yi, amma kana musulmi, cikin musulmi kai wannan magana, ka toɓara. To fatan wannan magana, wannan ɗan majalisar bai faɗe ta ba, kila kuskure aka yi. Dan kullum muka yi musulmi kyakkyawan zato. Amma har in ya faɗa, ya gaggauta tuba zuwa ga Ubangiji. Ya san su wa yake wakilta. Nas'alullah salamata wal afiya. Saboda haka ya jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ke cikin sammai da ƙasai nashi ne, khalqan wa mulkan wa abidan wa tasarrufan, shi ke yanda yake so. Ai mun wuce wurin ko? Wa zai yi ceto a wurinsa in ba da izininsa ba? Sai ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah yana sani, kaga bai ce alima ba. Idan ya nuna maka sanin nashi na da istimrariya, Allah yana sanin, na'am, abin da ke gaba ga bayi da abin da ke bayansu. Me za mu tunkara nan gaba shine ma baina aidihim. Khalfahum, baya. Yanzu kai inda za tambaye ka cikin shekara 10, kana iya tuna daki-daki abin da kai? Sai ka ce, "Kai, ai," sai ka fara karanta wasiƙar jaki. Yau abin sati guda ma ka riƙe? To shi ka ce Allah bai sani ba? Ala ya'lamu man khalaqa huwa latiful khabir. Yo wanda ya halitta a ce bai san kayan shi ba, bayan shi ne al-latif, mai kalailaitan al'amurra daki-daki, khabir, mai ba da labari. Saboda haka Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su. Sifofi nawa kai lissafi na Allah a cikin wannan ayar? Wala yuhituna, ga wani ƙari, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Bayi ba sa iya kewaye Allah da wani abu na daga iliminsa sai abin da ya so. Ba ka iya cewa za a yi ruwa gobe, ba ka da ilimin, sai dai ya baka alama kawai. Eh, akwai hadari, kila ka karanta ilimin meteorology, ka san wani ainihin girgije a cumulus, columbus, kuma mene kai ta bayaninka. Amma sai ka ƙara a cumulus ɗinka kuma ruwan bai zo ba. Yanzu ko likita ne da ke cewa wannan matar za ta haihu ranar kaza ga watan kaza, har sukan ba da abin da ake kira EDD. Menene EDD? Wai kwanakin da aka ƙididdiga ake tsammani, ai cewa suka yi estimated ko expected day of delivery, expectation ne. Sai su faɗan kuma a haihu kafin lokacin ko bayan lokacin. Wa ke da ilimi? Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ya ce mutane bayi ba sa kewaye Allah da wani abu na ilimi sai abin da ya ga dama. Zai iya baka ilimi za a yi ruwa, muna sa rai. Shi yasa Malam Falaki a nan gida Kano yake burge ni. Kullum in ya tashi bayanin lokutan sallah, yakan ce a yau sai ce me? Insha Allah. To haka ake tsammani daga mumini. Saɓanin sauran kafirai da ke bayanin wai weather forecast, ka ji su a BBC, za a yi rana, rana kaza ga watan kaza. Ko ke da ranar? 'Yan jaridu musulmi, ku ɗauki wannan salo na mai da komai ga Allah. Wannan shine a cin amfanin rayuwa. An gane ko? Sai abin da Allah ya sani ce, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyuhu, gadon sarautar Ubangiji. Na'am, ya kewaye sammai da ƙasai, ko ka ce ya walwace su. Aka ce shi fa kursi, bisa bayani da ya tabbata, wato kamar ka ɗauki ƙwayar dawa ka sa a teku. Tekun ta san da zuwan wannan ƙwayar dawar? To shine kamar ka ɗauki duniya ka sa a kursi. Duniya gaba ɗaya. Shi kuma al'arashi, sai ka ɗauki kursi ka sa al'arashi yadda za ka ɗauki tsakuwa ka sa a teku.
Kai, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Idan bawa bai sallama ma Allah ba, ai ya taɓe, ya kaɗe, sai ya buzunsa wallahi. Allah ka kiyashe mu. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kare su, kare sama da ƙasa, yi ba matsala ba ne ga Allah. Shine wala ya'uduhu, ay la yuthqiluhu, la yushakkilu alayhi thiqalan wa ib'an ala Allah rabbil alamin. Saboda Allah sai ya kore jin wani nauyi ko wani burden ko responsibility. Yau Allah ya kare sama da ƙasa, yau ai ba wani abu ne mai wahala ba. Shine mana wala ya'uduhu hifdhuhuma, ai hifdhuhuma la ya'uduhu Allah. Ha damir da maf'ul bihi ne marfu fi mahallin nasbi. An gane ko? Ba sama da ƙasa kariya ba sa nauyaya Allah. Sai ya karkare da wa huwal aliyu. Allah shine al-aliyu, maɗaukaki wanda ke tattare da haƙiƙanin ma'ana ta ɗaukaka. Al'azimu, bunƙasashe wajen cikan girma. Fallahu a'zamu min kulli azimin wa a'la min kulli ali. Yan uwa, mu nace makaranta Ayatul Kursi musamman lokacin bacci, mu dinga karanta ma 'ya'yanmu, mu ci gaba da neman tsarin Allah ta hanyar karanta wannan mafi girman addu'a da ire-irenta. Ba mu da madogara fiye da littafin Allah. Allah ka sa mu dace. Aya ta gaba, malam.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Wannan aya ta 156, tare da wato zakokin tafsiri, manyan malamai sun yi bayanai da yawa, Imam al-Qurtubi, Imam al-Baghawi, Ibn Kathir da shugabansu ustazuhum Imam al-Tabari, Allah ya ƙara musu albarka. Amma zan fi tafiya a taƙaice zuwa maganan al'alamatu Nasir Sa'adi cikin Taisirul Karim Rahman bi tafsir Kalam al-Mannan. Ya faɗa kan wannan aya ma mulakhasahu a taƙaice, ya ce la ikra fi din. Wannan aya na gaya mana Allah ya ce yau ai babu magana a tilasta wani ya shiga musulunci. Sai ce saboda bayyanuwar musulunci ƙarar ne, musulunci cewa gaskiya ne. Yau ai wani abu ne a fili ƙarara, hujjojinsa da bayanansa, hankali da nakali sun tabbatar da gaskiyarsa. An gane? To nan ne yake cewa sabanin abin da wasu malaman tafsir su ce ainihin wannan aya ko mansukhiya ce, me na sakata? Tana nan abinta. La ikraha fi din. Wasu na cewa ta sauko ne kuma ana kiransa Al-Husaini, yana da ɗa a Quba a cikin yankin nan na Wadi Rano na yankin yani Banu Salim ibn Auf. Yaron ya ridda ya musulunta yaki aka saukar da ya akhil karim. Abinda ake nufi da wannan aya mai girma, ba za mu je mu tilasta ma wanda yake ba musulmi mu ce da shi dole ka musulunta ba. Lakum dinukum, babu tilas, ai gaskiya ta bayyana. Yawwa, manzo Allah bai bayyana ba, Qur'ani bai bayyana ba, malamai sun yi ƙasa a gwiwa wajen tallata musuluncin nan ne ba su yi ba. Kenan wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bin suradiqha. Gaskiya daga Allah take, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya ki, amma dai mun yi tattalin wuta ga kafirai. Kuma can yana cewa li halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim. Saboda bayyanuwar musulunci a fili yake. To wannan ƙarƙashin bayani na a Sheikh Nasir Sa'di nake ƙarawa da cewa to ka kalli duniya ma a yau, bincike na alƙaluma, statistical analysis, Al-ihsa'iyat ar-raqmiyya at-tadqiqiyya na tabbatar da cewa babu addini da ke gunji, da ke kai farmakin farautan zukata da gamsarwa da dalili irin Musulunci. Har wani rahoto na cewa a Nigeria kafin mutum ɗaya ya yi ridda ya bar Musulunci, sai mutum 10 sun bar Christianity zuwa ga Musulunci. Mu ko da muke shiga kudu, alhamdulillah, muka san haka, muke gani na faruwa. Muna gani. Yau sun takaita mana. Ai sun ba da misali ne. Suka ce kafin, suka ce da Turanci, suka ce the ratio of conversion from Islam to Christianity is 10 to the ratio of 1, with Islam having the great darin adadin musulunta da barin Musulunci zuwa Kiristanci, kafin mutum ɗaya ya bar Musulunci, in ya bari, to sai 10 sun bar Kiristanci. Ka ce wani yaro ɗan musulmi ya lalace, yana wai inkarin Allah, kuma ɗan Kano musulmi, shedan ne masa fitsari a kai. Kuma na faɗa a farkon tafsiri, da kaga kafiran duniya suna cewa a sake ka, a sake ka, da Allah ka riƙe, ba ruwansu da kai. Ka lalace. Allah shirye ka ya kuma kare mu gaba ɗaya. Saboda haka babu tilas a addini, shine ma'ana. An samu wani da ya bayyana, wai masu kiran kansu wai almunawwarun, masu hasken tunani. To ai Qur'ani ma ainihin zimmi ko ya zamanto musta'amani. Amma wannan kuma bai ba da dama mu ƙyale arna inda suke su dinga yaɗa mana kafirci a inda muke ba. Yau inda za ka je sassa da yawa a kan nan tamu, sai ka ce ba unguwar musulmi ba, je ka Badawa, je ka Fanisau. Har Kano muke da unguwar da ake kira No Man's Land, ba ƙasar kowa ba ce a garinmu. Irin kai damar da baka da ɗaya cikin 10 na wannan damar. Kuma duk mu ne saboda son kuɗi wanda ya wuce hankali. Muna maraba da kowa, amma ba kuma a taɓa addininmu da mutuncinmu da kamala da muruwanmu ba. Kila ba ku zauna a kudu ba ku san me ke faruwa ba. To Allah ya sa mu gane. Allah ta'ala ce babu tilas a matsa mu ne shiga addini. Saboda me? Sai ce qad tabayyana rushdu, ga magana ta bayyana. Ar-rushdu, shiriya ƙarara, hanya ɗoɗar, gwadabe fetal ta gaskiya. Na'am, na gaskiya gwadaben ya bayyana ai daga ainihin ɓata alghai. Tun da yake haka ne kuwa, faman yakfur bit taghuti, duk wanda ya kafirce da at-taghut. At-taghutu, Ibn al-Qayyim yake cewa kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Wannan shine taghut. Ku ji ta'arifin. Kullu ma tajawaza al-abdu, kullu ma tajawaza al-abdu haddahu bihi min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Duk wani abin da bawa ya riƙe ya ƙetare haddin Ubangiji da shi, ma'budin abin bauta ne, matbu'in ko wani malami ne aka bi shi, ko wani mai mulki, su ba da fatawa su halatta haram, ka ce shikenan babu komai tun da kun faɗa, to ya zama ɗagutu gare ka. Ko matarka saboda wai kyanta da ‘yar dangi ce, kana gudun ka ɓata mata rai, ta dinga ɓarna a gida, ka ce to ya zan yi, ta zama ɗagutu gare ka. Shugabanka a ma'aikata in ya umarce ka ka saɓi Allah, sannan ka bi shi, ba kuma wani uzuri karɓi a shari'a ba, ya zama ɗagutu gare ka. Haka duk malamin da ya halatta maka haram, ka bi shi, ai tun da malam ya faɗa shi kenan, ya zama ɗagutu gare ka. Ko mahaifi ne, saboda ka haife shi, ai baka halicce shi ba. Allah ya ƙulla alaƙar ɗa'a tsakanin ‘ya'ya da iyaye domin a bauta ma Allah ne da ya musu ɗa'a ɗin. To ba a ɗauki kuma haƙƙin Allah a ba iyaye ba. Araftum? Saboda Allah ta'ala ce duk wanda ya kafirce da ɗagutu ya yi imani da Allah, to faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Tabbas ko shakka babu shi wanda ya wannan riko ya riko da al'urwa al-wuthqa. Mece ce urwa? Wato marika, kamar ka ce handle mai ƙarfin gaske. Sai ya sake ƙarfafa wannan ƙarfin, sai ce lam fisama laha, babu katsewa ga ita wannan urwa ɗin.
Wallahu samiun alim. Allah mai ji ne kuma masani ne. Allah ka ba mu ikon riko da al'urwatul wuthqa. Aya ta gaba, malam.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Aya 157 cikin Albaqara. Allahu waliyyul ladhina amanu. Allahu akbar. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani. Allah ka samu na cikin su. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allahu waliyuna. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Cikin duk abin da zai faru gare mu, Allahu waliyuna. A kul ka bari zuciyarka ta saɓule gaban riko da Allah. Allah shine majibincin lamarin allazina amanu, waɗannan da suka yi imani. Me yake musu ne? Sai ce yukhrijuhum. Kaji fa? Allah yana fitar da su. Susuwa muminan yana fitar da su minadh zulumati. Bahaushe yana da jam'in duhu, saboda lafazin zulumat jam'i ya zo a nan. Yakan ce duhunnai, ko ba ya faɗi ne, ko ya faɗa ta hanyar takarar duhu duhu. To Allah na fitar da waɗanda suka yi imani daga duhunnai. Shin duhun da idan NEPA ta ɗauke wuta ka ce kai yara ku kawo kendir shi ake nufi? Duhun zalunci, duhun kafirci, duhun shirka. Araftum? Ilan nuri, zuwa ga haske. Haske na me? Na imani. To ku dubi wata latifa a nan. Da duhun nan da haske, wanne ne ke wakiltan ƙarya? Wanne ke wakiltan gaskiya? To kaga duhun da yake ƙarya ne sai kawo ta a jam'i, dan ka san ƙarya tana da yawa. Amma shi haske da yake ɗaya ne yana wakiltan gaskiya, sai kawo shi guda ɗaya. Ko bu gane ba ne? Ko da Hausa gaskiya ba ta da jam'i. Ƙarya fa akan ce ya fiye ƙarairayi, ba a cewa ya fiye gasaisayi, babu wannan Hausar. Ko ai yana da gaskiye gaskiye, wannan ba Hausa ba ce. Da haka suka ce alhaqqu la yakhtalifu, sukan ce alhaqqu ablaju wal batilu lajlaju. Ita kullum gaskiya ablaj, crystal clear, amma ita kuma albatil lajlaj, takan zo maka ne da lauje cikin naɗi, har ma barandami cikin naɗi, ba ma laujen ba. Saboda Allah ta'ala shi ke fitar da waɗanda suka yi imani daga duhunnai na ainihin wato ɓata da kafirci da shirka, hatta da bid'o'i, ilan nur, zuwa ga haske na imani da sunna da tauhidi. Wafaqa Allahu al-jami'. Amma wallazina kafaru, su ko waɗanda suka kafirce, awliya'uhum at-taghutu, majibinta lamurransu shaidanu, su ne ɗagut, ko ka ce tawaghit. Mun fassara ma'anan ɗagut bisa ta'arifin al'alamatu ibn al-Qayyim. To ku duba, Allah ta'ala ce yukhrijuhum, dan shi ɗaya ne, amma gumaka sai ce yukhrijunahum, dan suna da yawa allolin nasu. Waɗannan gumakan nasu yukhrijunahum, suna fito da su, su kafiran, minan nuri, daga haske na imani, ila zulumati, zuwa ga duhunnai na ɓata. Ula'ika, waɗannan da aka ji aka ambata maka, ai ula'ikal mawsufuna bima dhukir min hadhihi sifatil intikasiyya, ashabun nar, su ne mazowa wuta, hum fiha khalidun. To da yake suna tafiya kusan rai ɗin da lafiya, Allah ka ba mu mai amfani. To kila za mu ɗora da yaddan Allah gobe insha Allah ta'ala. A da haka a nan za mu tsaya. Jelar raƙumi a farko ya kamata ku tuna, ba ku faɗa ba. Na sha gaya muku, a farko ya kamata ku faɗa. Ma zakkartumuni. Saura minti 5, To shikenan, bari mu yi amfani da wannan gabar mu yi jelar raƙumi wanda aka ce kenan. Kar ku manta mun tsaya aya 257, za mu tashi alamtar alladhi hajja Ibrahim insha Allah ta'ala. Yau jelar raƙumin mu za mu ɗauko ne dangane da wani sahabi, ɗaya daga cikin zarata na kusa da Annabi Muhammad. Amma Allah da ikonsa ya riga manzon Allah rasuwa, kuma suna da dangantaka ta fuskar jini. Kuma shi tun ma kafin a hijira ya rasu daga Makka zuwa Madina. Amma yana cikin tawagar farko-farko da Annabi ya tura su Habasha. Har labari ya ishe musu ai kafiran Makka sun yi imani, sun sallama. Sai suka ce to ku zo mu koma mana. Suna zuwa za su shigo Makka sai suka kai ashe labarin ƙanzon kurege aka ba su. Har yanzu ne ma suke kan ganiyar azabta duk wanda ya musulunta. Saura suka koma. Shi kuma ya ce ni wallahi ni ba zan koma ba. Uthman ibn Maz'un, Allah ya ƙara masa yadda, zan zauna ina tare da Annabi. To shi ne har ɗaya daga cikin kafiran Makka bane ya ce to Uthman, ka shiga cikin kariyata, ba mai taɓa ka. Ce na yadda. Saboda kullum zai je wurinsa, sai ya je jikin Ka'aba ya sanar da su, jama'a, ya ma'ashar Quraishin, ku sani Uthman fi hisni, ko da dai yana musuluncin Muhammad, amma kar na taɓa shi. An gane ko? Shine ake ce da shi a wasu na shine Ibnu Daghina. Wannan shi Ibnu Daghina ko Ibnu Dughunna ya ba Sayyidina Abubakar irin wannan kariyar. Shikenan sai nan da kanshi ya ce kai, kariyar da ka bani da Allah na ma cire, na wadatu da kariyar Ubangiji. Haka za ce, haka za a yi. To shikenan rannan sai manyan Makka suka taru a jikin Ka'aba ana tattaunawa. Sai Labid ɗin nan tsoho ne dattijo amma kafiri, sai ya rera waƙa ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Dan yi magana ana ɗaukan maganarsa, ma'ana ku tsaya, kullu shay'in ma khala Allah batilu, duk abin da ba Allah bane ai shirme ne. Uthman yana wurin sai ce gaskiya ka faɗa. Wa kullu na'imin la mahalata za'ilu, ce kowace ni'ima za ta gushe, ce ina da ja, saboda ni'imar aljanna ba ta gushe. Sai ya kumbura ya ce ukallimukum wa ghulamun yu'ariduni wa antum tanzuruna ilaihi. Ina magana da matsayina wani yaro firiri yana ja in ja da ni. Sai suka ce ai yaron nan ne cikin waɗanda suka kauce suka bi Muhammad. A'udhu billah. Sai riwaya ta ce fash, sai musu sai ya kaure tsakaninsu. Fashariyal amru bainahum. Uthman na faɗa, mai kare tsohon na faɗa, yana ɗaga hannu sai duka Usman sai fasa masa ido. Sai shi da ya bashi kariyar ya ce da ka gani ko, da kana cikin kariyata da haka ba zai faru da kai ba. Ya ce kai tsaya, saboda kare addinin Allah haka ya faru, to abin da ya faru wannan idon ya faru da ma ɗaya ɗin. Wa zalika fi zatil ilahi. Kun ji kaɗan daga cikin gwarzantakan mutanen Annabi Muhammadu, Uthman ibn Maz'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samo sanda sai ya caka akan kabarinsa. Ya ce na yi wannan dan na gane kabarin ɗan uwana.
Wannan ne ba mu dalili in aka je makabarta a dinga nemo langa-langa a zana sunan mutum, Allah sarki hajiya wani kenan ya mutu kaza ga watan kaza, har da goga siminti. Ba irin wannan ba. Na'am? To, wannan jahilci ne ya shigo mana. Al'adan mutane marasa musulunci. In ka ce to annabi ya sai mutu haka yi abin da kai? Sun ce man mata fata, man mata fata. Wanda ya mutu fata, khalas, ya escape. Sai ka je ka binne dan uwanka bayan shekara sai ka ce wallahi ba ma san kabarin ba, ina yake yanzu? Allahu akbar. Shi wannan Uthman bin Maz'un, ɗaya daga cikin matan sahabbai ta ce ka lallai Usman ya ci riba. Sai annabi ya ce wa ya gaya miki? Ce ya Rasulullah, ai na ga matsayinsa kaza kaza. Ce ke tsaya, Allah ba masa ganganci. Ni ne manzon Allah, ban san me Allah zai da ni ba, saboda tawadu. In ba ka ba annabi Muhammad masu fada gun Allah, amma saboda Allah Allah ne kawai. Kar kai masa ganganci. A kul ganin wai kana da wani kusaci, kana azumin nafila kaza kaza, ina ruwan Allah? Ana masa dole ne ya karɓa? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.